Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
Alhadisu salisu wa thalathuna, hadisi na 33. Qala sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah jira da aminci Allah sabata gare shi ya ce, alaikum bisiriki, na hore ku da yin gaskiya, fa innahu babun min abwabil janna, cewa ita ƙofa ce daga ƙofofin aljanna. Wa iyyakum wal kadhiba, na hane ku da yin ƙarya, fa innahu babun min abwabin nari, cewa ita ƙofa ce daga ƙofofin wuta. Rawahul khadibu, khadibu ne ya rawaito wannan hadisin. Ma'anar wannan hadisin, maza Allah ya ce, na hore ku da ku rinka aikata aiki gaskiya, ko me da ya yi a cikin sa ya zama akwai gaskiya mafi rinjaye a ciki, saboda ita gaskiya in dai ta je ta dawo tana nan a gaskiya, ba za ka faɗi ba. Amma ƙarya duk yanda za a je a dawo, wata ran innal batila kana zahuqa wa qul ja'a al-haqq wa zahaqa al-batil innal batila. Ita ƙarya ko da yaushe a lalace take da lalata lamura. Amma gaskiya ko mai duk wani kunci aka shiga, in dai gaskiyar aka faɗa ta je ta dawo, ko gaskiyar aka aikata ta je ta dawo, za a ganta a matsayin ta na gaskiya. Sai ya ci maza Allah ya ce, to wannan aikin da kake yi na tsayuwa akan gaskiya, ka sani wannan gaskiya ita ƙofa ce da ƙofofin aljanna kake buɗewa kanka har ka shiga. Sannan na hane ku da yin ƙarya, cewa ita ƙarya ƙofa ce da ƙofofin wuta. Shine za ga ko a duniya idan abin ƙarya ya je ya dawo, za ga matsala yake zama tun a duniya, to balle kuma sakamakon ƙaryar da za a baka. Shine wani hadisi yake cewa, wa iyyakum bisirki, na hore ku da yin gaskiya, cewa ita gaskiya idan kana aikata ta, Allah zai rubuta ka a cikin bayinsa masu gaskiya. Na hane ku da yin ƙarya, cewa ita ƙarya idan kana aikata ta, Allah zai rubuta ka a cikin bayinsa maƙaryata. Sai ya zama ko gaskiyar ka faɗa, in dai Allah ya rubuta ka maƙaryaci, to ka faɗi gaskiya amma ƙarya mutane za su ganta.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.